Gari ne ko Bagage, yana da mutane kamar 15,000 ko 10,000. Bandit sun je sun kewaye garin, ina jin a Zamfara yake, kamar yadda gani a labarai. Sun kewaye garin, sun sa ababen tashi. In kun taho za ku risking su, zai tashi da ku. In sun fito za su gudu, zai tashi da su. Da yawansu suna nan suna mutuwa saboda yunwa.
Wala a ƙasar nan in ka cire 'yan Shi'a, babu waɗanda za ka kawo masu tunani na ta'addanci irin 'yan ɗariƙu.
Ni ban taɓa ganin ƙasa irin Najeriya ba. Kullum ana cin bashi, kullum ɗan ƙasa yana shan wahala. Yau na kuɗin suke zuwa? Kuma illar da take ban mamaki shine, wato fitan mu daga cikin wannan yanayin sai dai Allah, sai dai Allah, saboda kowa ya ƙi yadda yayi abin da ya kamata. Da haka ‘yan arewa abin da suka iya shine zargi, amma ba mu iya aiki ba, sai dai mu zargi, sai dai mu zargi. Wanda kuma matsalar da muke ciki a arewa, muna daga cikin matsalar, akwai matsalar rashin tsaro, matsalar rashin aiki da sana'a, matsalar yunwa, matsalar cututtuka, duka muna da su. Amma me yasa har yanzu ko guda ɗaya ba a warware ba? Saboda manyan mu ba da gaske suke ba. Kullun zargin mu muna dora shi ne akan wa? Shugaban ƙasa. Ba kuma na ce wai shugaban ƙasa bai yi laifi ba, amma shi kaɗai ne yake da laifi? Muƙaddara ma yana da laifi, komai nasa laifi ne. To amma ina 'yan majalisun mu suke? Wane tirjiya suka yi don su nuna cewa al'ummarsu ana kai ta ƙasa? Wani tirjiya suka yi 'yan majalisar reps da kuma da senate? Na suke, me suka yi? Shin ba su da dama constitutionally? Idan ma shugaban ƙasan yayi yayi sun yi da shi yaƙi, in abin ya kai su impeachment sa, ba su da wannan dama? Suna da wannan damar. Ko mai damar su, za su yi doka, za su duba budget, za su yi check and balance, ka har impeachment suna dama su. Amma duk abin da aka kawo musu, ko zai cutar da talakawa, approved, kawai mun yarda. Duk abin da ya zo ko da zai cutar da mutanensu, za su yadda kawai. Kawai za su yadda. Babu da wakilai. Sannan gwamnoninmu yanzu, na sha faɗa, gwamnoninmu za a zo a ce musu a grant ɗinsu da ake ba su wata-wata an cire biliyan 5. Haɗuwa za su yi gaba ɗaya su je gurin shugaban ƙasa su ce ba su yadda ba, kuma sai an da musu da shi. Me yasa akan ana kashe talakawa, ana jefa talakawa a cikin bala'i, talakawa sun shiga tashin hankali, arewa tana lalacewa, me yasa ba su haɗu ba su iya na arewa sun je sun samu shugaban ƙasa? Su wannan ba laifi ba ne? Wanda ma suka fi su ƙoƙari a ciki su ne sarakuna. Sarakuna sukan iya tara manya don ai maganin abin da za a, amma gwamnoni ba sa ba da haɗin kai da yawansu. ‘Yan majalisa ba za su ba da haɗin kai ba. Kowa abin da yake duba shine abin da zai samu. Kuma tunanin da suka kasa yi, yanzu a cikinmu nan gaba ɗaya zai wala ka samu mutumin da yake da cash na miliyan 100. Amma ga mu nan muna rayuwa. Ni balle ma ni na je kwanciya minti 1 ishe nake yin bacci. Dan ban da wani case. Minti 1, 2 na yi bacci. Amma su sun tara kuɗaɗe da yawa, amma ba su da kwanciyar hankali. Saboda mai kuɗin na haram ne da yawansu. 60 to 70 to 80% ɗinsu su sun tabbatar dukiyarsu ta haramun. Shi sa ba sa wakiltar yankinsu, ba sa wakiltar al'ummarsu, shi sa a can ɗin ma ba su da kima. Kawai shugabannin arewa abin da suka iya shine da tsohon gwamna da gwamnan tsakiya da sabon gwamna a rigima. Haka suke yi. District ɗin arewa idan ka je, sai ka samu tsohon gwamna da sabon gwamna suna rigima. Ba za su iya haɗuwa su samarwa da mutanensu ci gaba ba. Yanzu nake samun wani labari, wani gari ne ko Bagage, yana da mutane kamar 15,000 ko 10,000. Bandit sun je sun kewaye garin, ina jin a Zamfara yake, kamar yadda gani a labarai. Sun kewaye garin, sun sa ababen tashi. In kun taho za ku risking su, zai tashi da ku. In sun fito za su gudu, zai tashi da su. Da yawansu suna nan suna mutuwa saboda yunwa. Shugaban ƙasa yana nan bai yi tafiya ba, mataimakinsa bai yi tafiya ba, shugaban wannan representative Iya nan da shi da 'yan representative ɗin duka suna nan, ba wanda ya tafiya. Senate president da 'yan jama'arsa duka suna nan, ba wanda ya tafiya. Gwamnan garin na nan, kwamishinonin suna nan, ba wanda ya tafiya, kuma haka ake tafiya. Muna da ministan tsaro babba, muna da ministan tsaro ƙarami, amma duka suna nan ba su yi tafiya ba. Iya abin da za mu iya fahimta shine su danginsu da 'ya'yansu da 'yan uwansu ba sa cikin bala'i, talakawa ne suke ciki, da haka ba abin da za a iya yi. Kuma ni abin da ke bani mamaki, wani kai magana sai su ce adawa. Adawan me? Ni ba shugaban ƙasa nake nema ba, ni ba gwamna nake nema ba. Abin da muke cewa shine mu shugaban ƙasan yanzu ya shekara 100 yana mulki, amma a gyara mana matsalolinmu. Ba wai so muke mu ce mun canja wane da wane ba. To in mun canja wane ya zo ya bala'in da ya fi na baya ba. Haka muka zo muna kuka da Baba Buhari, muna kuka da Baba Buhari, ashe zamanin Baba Buhari aljanna muke. To da haka mu ba mutum da mutum muke so mu canja ba, a'a, mu abin da muke so shine a samar da tsari da shugabanci da bin doka wanda zai samarwa da 'yan ƙasa sauƙin rayuwa. Ai bai kamata a ce ƙasa irin su Ghana, irin su Niger, irin su Cotonou, irin waɗannan ƙasashen a ce suna more abubuwan da ba ma morewa. Duk talaucin ɗan Nijar, in ka je zai kama abinci sai ya kama da nama. Yanzu kuma sai ka samu gida mai sola kaga an kama abinci ba nama. Ka san dole gani da sola yana da kuɗi, amma zai kama ba nama, saboda yana tunanin in ya sa nama da me zai ce fa nan gobe. Ka kalli wannan wuta, wuta da kake gani tana da amfani da yawa akan kamfanoni da sauransu, da kuma individuals za su yi sana'unsu. Amma ina wuta take a Najeriya? In kaga an kawo wuta, to sauran kwana 3 su zo karɓar kuɗi. Za a ba ku ta awa 5 yau, gobe ta awa 3, jibi ta awa 2, kaga awa 10, sai a zo a karɓi kuɗin wata ɗaya a wajen ku. Amma na je Ghana na yi kwana 4 ko 5, ko so ɗaya ba a ɗauke wuta a Ghana ba. Na je Nijar zuwa na ƙarshe kwana na 3, ko so ɗaya ba a ɗauke wuta ba. Sai katin gidan da nake ne ya ƙare, aka je aka so shi ne, a nan ne na rasa wuta. Amma Najeriya, wato ita Najeriya in ga wuta shine abin mamaki, amma rashin wuta ba matsala ba ne. To mu abin da muke cewa a gyara, ba daidai ba ne a ce an bari ana genocide, ana kisan ƙare dangi a arewa, ba daidai ba ne. Yau a kashe 30, gobe 50, jibi akwai wasu dattijai ba da suka tafi su 50 don su tattaunawa da bandit a samu sauƙi, kawai bandit suka riƙe su, su 50 sun riƙe su. Kuma don Allah, in ba don shugabanninmu ba su da tausayi ba, ka gama ce ana zina da ita tsirara, ana rafinta, kuma ana mata bidiyo. Dan Allah, in ka ce ya zaka ji? In yaya ka ce ya zaka ji? In kanwa ka ce ya zaka ji? In mahaifiyar ka ce ya zaka ji? Wannan din mahaifiyar wani ce, kanwa wani ne, yaya wani ne. Amma ji abin da ke faruwa, ko ba wanda yake magana? Da haka mu abin da muke cewa ba wai muna so a canja shugaban kasa ba, abin da muke nufi a gyara. A gyara, a yi daidai kawai shi muke so. In ya so ya ta mulki daga nan har ranar tashi alkiyama, in dai an gyara ana tafiya al'amura akan daidai, ko ba haka ba?
Farko, kwanan nan za mu ga ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci wanda ake kiransa Professor Mansur Isa Yalwa, ko ya fito duniya ya yi shelar cewa ya ajiye aikin limanci da yake yi a babban masallacin jami'ar Tafawa Balewa da ke Bauchi, sakamakon katsalandan da 'yan uwansa 'yan boko suka yi masa a wajen aikinsa na gudanarwar ilimi. To bayan cewa shi ne liman ya ajiye, amma abin da zai baka mamaki, da malami da jahili, wani ma ɗan tasha ne, yana fitowa yana maganganun da ya ga dama akan wannan babban malami profeso kuma lauya. Bayan kasancewarsa profeso, lauya ne, mahaddacin Alƙur'ani, ɗaya daga cikin fitattun malaman duniya.
Kuma yana yin wannan limancin tun 2008, kaga kusan shekara 20 kaɗan ne babu. To yayi abin da zai iya. Wato kullun jan kunnen da muke wa mutane, tunda magana ake ta malamai ta ilimi, kai me naka? Me naka a ciki? To abubuwan da nake so in ɗan yi mana tsokaci shine, bawan Allah nan ya aje limanci, an zauna an yi sulhu, kuma ya ce ya dawo limancin tunda iyaye malamai jagororinsa sun kira shi sun tsawata masa. Abin da ya yi shi ne abin da muke zato daga duk malamin da yake da izza da mutunci. Wannan ita ce gaskiya. A matsayinsa na limamin wannan masallaci ko masallacin jami'a, shi ma a midiya ya gani cewa an ɓantalawa 'yan ɗariƙa wani ɓangare a cikin wurin su gina masallaci suna yin wazifa. To kaga idan akwai adalci, idan an ɓantali na 'yan ɗariƙa Tijjaniya, sai a ɓantalawa 'yan Ƙadiriya, a ɓantalawa 'yan ƙalaƙato, a ɓantalawa 'yan Shi'a, Izalawan a ɓantala musu, Izalatu a ɓantala musu. Don Allah abu bai koma hayaniya ba? A lokacin da muka shiga jami'a, akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. In aka ce nan wanda ba musulmai ba ne, nan musulmai ne, mu haɗe mu yi magana da yawu ɗaya, wannan shine daidai. Amma in aka ce ko ina aka shiga, to kana nufin fa kowace ma'aikatar gwamnati sai an yi mata haka. Kaga wannan kuskure ne aka yi, kuma bawan Allah ne ya fito ya nuna kuskure aka yi. Amma magana ana ta canca kwato, wayanda ya dace su yi magana da ma waɗanda bai dace ba su yi magana suna ta yi. Wannan yana daga cikin abin da muke jan kunnen al'umma: idan abu ya shafi malamai, ka ja bakinka kai shiru. Allah muke roƙo ya gyara zuciyarmu. A ƙarƙashin wannan yar dabbarwa har aka samar da waɗanda suke siffanta Ahlus sunna wasu na da al-irhabul fikiri. Na ji wani malami yana ta guga zana, yana maganganu cewa yana kira ga ɗalibansu ko mutanensu su shiga jami'o'i su yi yawa, su haɗa kai da sauran musulmi saboda a yaƙi waɗanda suke da al'irhabul fikiri. Wala a ƙasar nan in ka cire 'yan Shi'a, babu waɗanda za ka kawo masu tunani na ta'addanci irin 'yan ɗariƙu. Ba wai ta'addanci lalle na ɗaukan makami ba. Bari in baka misali. Kwanan nan kowa ya ga bidiyon Mansur Kaduna, wani malam Mansur Kaduna. Abin da yake cewa, wai yana wa mutane karatu sai annabi ya shigo. Don Allah wannan magana ba kafirci ba ce? Kuma mutane na jin sa, wai yana yin karatu sai annabi ya shigo. Wai da annabi ya zo masallacin sai ya tsaya bakin ƙofa, wai shi sai ya gano a masallacin akwai mai shan sigari. Ka duba gani fa. Wai ya gano akwai mai shan sigari, sai da ya je ya gyara wurin aka fidda mai shan sigarin, kafin daga baya sai annabi ya shigo. Cewa yanzu in na ce muku annabi ya shigo nan gurin, gaskiya na faɗa? Annabi yana Madina kabarinsa. Kaga wannan shine al-irhabul fikiri wanda ya kamata a taro a yaƙe shi. Amma ne mamakin wannan malami, maimakon ya zo a yaƙi wannan irhabul fikiri, irin wannan mummunan tunani, mutum ya zo da sunan addini yana wa Annabi Muhammadu ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan. Annabi ya ce wanda ya min ƙarya da gangan, ya zauna ya kuntuka mani ƙarya, annabi ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya nemi wurin zamansa a wuta ranar tashin alkiyama. Yanzu don Allah, wanda ya ce wai yana karatu ko yana wazifa sai annabi ya shigo masallacin, shi ko yana kallon ga annabin nan ya shigo. So don haka nan da annabi ya tsaya bakin goma sai ya gano akwai mai shan sigari. Don Allah mu duba wannan magana jama'a, ba auna ta da mizanin hankali tukuna kafin ma ilimi. Wai sai aka kori mai shan sigarin, daga baya sai annabi ya shigo ciki. Kuma a yau za ku ga na sa bidiyon wancan mutum dai yana cewa wai ga yanan annabi ya shigo wani zawiya tashi, har yanzu ba annabi ya shigo ciki. Eh, don haka nan ma duk abin da suke tara wajen mabiyansu na kyaututtuka an kai gaban annabi.
Kaga wannan hanya ce ta karɓe kuɗin mutane da ƙarya. Wato ɗan ɗariƙa sufaye ba sa kunya ƙarya, ba sa kunya yi wa Allah ƙarya, ba sa kunya yi wa Annabi ƙarya. Wannan abun ƙarya ne kuma irhabul fikiri ne. In dai ana neman al-irhabul fikiri, to lalle wannan shine. Kuma abin da zai baka mamaki, irin waɗancan malaman fa ba za su fito su faɗi wannan abin da ake ba daidai ba ne, sai su shiru. Amma kuma suna tsoma baki akan ƙadiyyar limamin da yake ƙoƙarin haɗa kan jama'a. Ka gani? Don haka wannan al'irhabul fikiri shi ya kamata waɗancan malaman, in dai Allah ne gabansu, su zo a yaƙe shi. Jama'a, muna fahimta wannan? Kuma don Allah ka gaya min ta yadda za a yi kan musulmi ya haɗu. Wani yanzu ya za a yi mu yi aƙida ɗaya da kai kana cewa wai ka zauna masallacinka Annabi ya shigo? Ni na yadda cewa manzon mu Annabi Muhammad ya rayu shekara 63 a duniya, ya koma ga Allah, yanzu yana kabarinsa a Madina. Ni wannan shine addinin da na yadda da shi. An lura? Kai kuma ka ce Annabi yana zuwa ya ƙazatan, Annabi yana zuwa a farke, wai ya ƙazatan, bi ma'ana yadda muke haka sai Annabi ya shigo. Ta ina? Alƙiyama ta tsaya ne? Idan ka ce ka ga Annabi a mafarki, ba ni da ja da kai, idan ana mafarkin ganin Annabi. Annabi ya ce wanda ya ganni a mafarki lalle ni ya gani, fa inna shaytana la yatamassalu bi. Shaytan baya iya kamanceceniya da Annabi. In dai ka ga Annabi a mafarki, Annabi ka gani. Amma duk wanda ya ce maka ya ga Annabi zahiri, kuru-kuru ya ga Annabi, wallahi ƙatoton maƙaryaci ne. Ko da kun gan shi da rawani, wallahi tsumman banza ne a kansa, maƙaryaci ne. Ba yadda za a yi ka iya ganin Annabi kuru-kuru. Waye kai? Tunda Annabi ya rasu, duk walitaka Abubakar bai taɓa ganin Annabi bayan Annabi ya rasu. Abubakar bai taɓa zuwa ya ce ya ga Annabi ba. Kako in kana neman ƙud da ƙud, to Abubakar ne shine ƙud da ƙud da manzan Allah, ko Umar, ko Uthmanu, ko Aliyu, ko cikin sahabbai ba wanda ya taɓa cewa ya ga Annabi ƙuruƙuru. To don haka irin waɗancan malamai masu cewa a je a yaƙi al'irhabul fikiri, wallahi mu dai indana babu wani fikirun irhabiyun irin waɗannan afkaru na yi wa Annabi ƙarya. Wanda kuma yake yin wannan maƙaryaci ne, kuma dole a haska wa al'umma shi su gan shi su gane maƙaryaci ne, kuma su gane cewa irin waɗannan malaman halaka ne cikin al'umma. Duk wanda yake son ganin bidiyon nan, shine kusan abu na ƙarshe da na ɗora, ka hau shafi na za ka gani. Kuma ni abin da ke bin mamaki, wai mutane suna zaune, wa'annan mutanen suna musu ƙarya, ba mai cewa kai malam ƙarya kake yi. Kowa yana tsoro. To ba maƙaryacin ba ne? Ba za a ce ƙarya yake yi ba, tun da ƙarya yake yi. Kuma annabin guda nawa ne? Idan kai kana Kaduna, Annabi ya zo majalisinka, ga wani can a Borno, Annabi ya je majalisinsa, wani yana Senegal, shi ma Annabi. To annabin guda nawa ne? Eh, ko dama an rawaito Annabi yana rarrabuwa ne kala kala. To wannan irhabul fikiri ne wanda dole ne a haska wa jama'a, dan wayannan malaman in ba a bayyana wa mutane maƙaryata ba ne, wallahi al'umma ba ta zama lafiya. Kuma duk yadda kake so ka haɗa kan musulmi, wallahi kai ba zai taɓa haɗuwa ƙarƙashin ƙarya ba. Akwai haɗin kai, akwai haɗin baki. Za a iya haɗin baki, amma haɗin kai to ana samun haɗin kai ne kawai ƙarƙashin bin Allah, ƙala Allahu, ƙala rasuluhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin gyara zuciyarmu. Kuma muna ƙara kira musamman ga su shugabannin waccan jami'a ta ATBU da su ji tsoron Allah, kada su bari cikin jami'ar musulmi ta al'umma ta ƙasa a dasa wa mutane bidi'o'i da lalata tunanin matasa da irin wannan tunani na waɗannan malamai maƙaryata masu cewa Allah ya zo ko Annabi ya zo da sauran irin wannan. Allah ta'ala ya ainihin gyara zuciyarmu. Babu ko shakka, kamar yadda za mu iya gani, muna ta fuskantar siyasa ko kullum, babu ba mu gajiya. Muna kira ga al'ummanmu, wanda baya da katin zaɓe ya je. Ba lallai sai wani malami ya gaya ma wa za ka zaɓa ba, amma yin katin zaɓe haƙƙinka ne, ka zaɓi shugaba da ya dace. Ba wani ba ne zai tilasta maka ka zaɓi ne. Wannan ba aikin malamai ba ne. Iyakacin malamai su baka shawara. Duk da na ga ana yin wata dambarwa ita ma a can jihar Gombe ne.
Ina ga yanzu duk siyasar Najeriya ba inda ta ɗau zafi kamar ta jihar Gombe. Ko ba haka ba? Shi ko sakamakon bana an zo da wani abu saɓanin abin da aka saba. Wannan karan malamin addini ya tsaya takara, iyakan maganar da nan ta tsaya. Shine abin da ya zama sabo. Kuma ni a fahimta ta ma babu inda ake yin siyasa mai daɗi irin siyasar da ake yi a jihar Gombe. Jihar Gombe ne suke da 'yan takara da na sani fitattu guda uku, wallahi duk cikinsu wanda aka zaɓa ba ya asara ba, a iya sani na da su. Ɗan takara na farko shine wannan Dr. Jamilu Gwamna. Ka je ka nemi tarihinsa ga wanda ya san shi, zai gaya ma mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne wanda al'umma take amfana da shi. Ya yi ayyuka wurare daban-daban, ya ɗauki yaran jihar Gombe aiki, ya taimaki matasa, ya yi abin da ya kamata. Kaga mutumin kirki ne, dama me ake so ga shugaba? Mutumin ƙwarai ne. Ɗan takara na biyu, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Kowa ya ga aikin da Pantami a ƙasar nan lokacin da yake NITDA da lokacin da ya minista, da irin gudunmuwar da ya ba a ƙasar nan wajen kawo ci gaba. A wannan kujerar ba a taɓa yin minista da ya ƙoƙarinsa ba. Kaga ɗan takara na biyu ƙwaƙwara, ko ba haka ba? Sai ɗan takara na uku, wani Alhaji Bala Bello Tinka. Shi kansa bai san iya masallatan da ya gina ba. Wani bawan Allah ne a jihar Gombe, Alhaji Bala Bello Tinka, mutumin kirki, masallatai, taimakon al'umma. Ko wannan matashin malamin da ya rasu, Malam Abubakar Famasi, a lokacin da ake jinyarsa abin da ya fara ɗauka ya bayar naira miliyan 6. Jama'a, muna ganewa? Mutanen kirki ne 'yan takarar jihar Gombe gaba ɗayansu, mutanen kirki ne waɗanda dai na sani. So don Allah, menene asara? Sai dai mu roƙi Allah mu ce cikin ukun nan Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Maimakon ka tsaya kana zagi da wannan yana zagin ka, kuma ko ina haka ne. Ni ban goyi bayan sai wani malami ya gaya maka zaɓi wani dole ba. Ba dole a siyasa, babu dole. Amma muna cewa ku yi katin zaɓe. Jama'a, muna gane wannan? Don haka kowa ya je katin zaɓe. Eh, mu muna ganin kuma kuna cikin alkhairi. Mu misali in ka dawo jihar Kaduna, ai malam, mu jihar Kaduna an ɗora mu a keken bera. Gwamna dai lafiyayye Nasiru Ahmad El Rufai ai ya tafi. Yanzu kawai ina mai tabbatar ma walle walle ake a jihar. A to ba jihar mu bace, ba za mu faɗa ba? Ba mu da ikon mu faɗa? Eh, in ka ba mu wani abu sai ka hana mu faɗa, amma tunda baka ba mu komi ba, ko ba haka ba, za mu iya faɗan abin da yake abin nan. Shine daɗin ka tsara mutuncinka. Amma dai jihar Kaduna ci baya aka samu. To kaji, to ku da Allah ya ba ku 'yan takara na ƙwarai, ku gode wa Allah. Tun daga lokacin da aka zaɓo muku 'yan takarar firamare, tun lokacin kake gane za a yi abin kirki ko shirme za a yi, ko ba haka ba? Akwai inda za a zaɓa muku ruɓaɓɓu. Yanzu a Najeriya gaba ɗaya muna da ɗan takara guda ɗaya mai kyau, kai ka san shi? A Najeriya kakaf, ka gaya man a cikin masu neman shugaban ƙasa waye na ƙwarai? Sai dai ka ce ribabbun mangwaro guda biyu, ka ɗauki guda ɗaya ka sha. Ka san idan in ka je bishiyar mangwaro ko wanda ya tame ɗin nan, ya ke sha, wanda ya ɗan mammokale ɗin nan, to la haka abin yake. Sai dai ka duba mafi sauƙi dai, ka ga kai wannan rubabben da wannan rubabben wane ne ya ɗan fi sauƙi, ko ba haka ba? Wato wannan mu gaya wa kanmu gaskiya, ba ma a bari a tsaye da mutumin da zai muku amfani. Tun daga firamare za a yadda shi, haka ake yi. A to ba abun gaban mu ake yi ba, ko kuma ba dama a faɗa. A malam baka yi saka nan faɗa addini ba. Al'umman mu dole a nemo mata abin da zai fidda ta. Ka duba yadda jinin 'yan Najeriya yake kwarara. Eh, ka duba abin da ya faru a jihar Benue. Shugaban me ya ce Allah a ce gwamnati ta kira shi taro, gwamnatin jihar Benue ta kira shi taron zaman lafiya, ya zo taron, a komawa gida aka kashe shi. Kai ka san akwai lauje cikin me, cikin naɗi. To yanzu wannan abin da aka yi, in su kuma suka tashi Fulanin suka yi abin da bai dace ba, sai kuma a ce ba su kyauta ba. Ba haka ake a ƙasar ba? Saboda duk wanda kaga an kashe an ce an kafa kwamitin bincike, wallahi ƙarya ake, ba abin da za a yi. Ba daidai ba ne. Wace irin ƙasa ce wannan? Ba ran da ba a jana'iza a Najeriya. Ka duba abin da ake a jihar Plateau, babu rana da Fulanin nan ba sa jana'iza, mutum biyu, mutum uku kullum.
Haka ake. Da kuma yawan tare hanya. Ni ban taɓa ganin ƙasa irin Najeriya ba, wanda jinin ɗan adam bai da daraja. Kuma duk wannan wai sai a ja baki a yi shiru. Dole a faɗa, wallahi kun gaza. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya kasa tsare rayukan al'umma. Sojoji ba su iya tsare rayukan al'umma ba. Gwamnoni sun kasa tsare rayukan al'umma. 'Yan sanda sun kasa tsare rayukan al'umma. Al'umma suna shan wahala. A yanzu akwai inda ba za ka iya zuwa ba, kana jin tsoro, sai dai ka hau jirgin sama. In ba haka ba, a yi sama da kai a kama cinikinka kamar ɗan taure. A ba haka ba ne? Ƙasan nan ne fa aka kashe general kwanan nan, general kuma intelligent kuma shi kenan. Wai daga baya wai an kwato matar shi. Wato ni ina mamakin makaryaci, ko kunya bai yi. To ashe za ku iya kwato su, kuka bari sai da aka kashe shi? Kun bari an kashe mutum, wai kun kwato matar shi. Haka babu hankali ciki. Kai malam, malam, wannan ƙasa tamu, malam, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Wallahi ina kira ga kowa ya katin zaɓe, kuma in zaɓe ya zo a jihar ku, ka je ka duba mai sauƙi sauƙi ka zaɓa. Ni ban nuna ma da za ka zaɓa a ƙasar nan. Ka duba 'yan takarar idan sun gama fitowa, ka kalli wannan maulaƙaƙƙe, ka kalli wancan maulaƙaƙƙe, ka duba ka ga to wa dai ne za a samu sauƙin sharri, don duka sharri ne. Eh, duka ba sharri ba ne. Wani ya ce wai ya kira ni, wai kake cewa haka? Na ce a to a cikin waye alkhairin, kuma wa ake jin tsoron a gaya masa? Daga inda mutum ya shekara 80 yana tafiya yana faɗuwa, da Allah wani alheri ya rige a jikinsa? Ƙa'idar shugabanci fa akwai, daga ciki akwai lafiya. Inna khaira man ista'jarta alqawiyyu amin, nassin Qur'ani, mafi alherin wanda zaka ba aiki alqawiyyu, mai ƙarfi, alamin, amintacce. To amma mu ba ƙarfin, ba amana. Wannan masifa ce wallahi. Muna cikin yanayi. Idan na kalli yadda ake gwamnati a Saudiya, na kalli yadda ake a Najeriya, sai in ce kila sai bayan ba ranmu na baya za su ji daɗi. Tunda aka haife mu muke cewa NEPA, har yau ba a daina faɗi. Ka duba shekaru, amma har yau ba wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba komi. Kuma wanda yake cikin wannan halin so yake ci gaba da mulki. Wannan masifa ce wallahi jama'a. Mu ci gaba da yi wa ƙasa addu'a ko mu katin zaɓe. Idan zaɓe ya zo, karka ce ai ko ka zaɓa ma ba za a baka ba ko? Wannan kuskure ne. Ka je ka zaɓi mai sauƙi sauƙi.